Muna kuma addu'a da miƙa ta'aziyyarmu ga dukkan musulmai baki ɗaya na malaminmu Imam Idris Abdulaziz. Allah ya ma malam cikawa. Muna roƙon Allah ya sa kwanciyar malam hutu yake. Allah ya haska mishi kabarinsa. Allah ya lulluɓe shi da rahama. Allah ya sa kabarinsa dausayi ne na gidan aljanna. Laifuffukansa Allah ya gafarta mishi. Kurakuransa Allah ya gafarta mishi. Iyalansa da zurriyarsa Allah ya musu albarka. Allah ya jibance su, Allah ya zama gatansu. Majalisinsa, da'awarsa, waɗanda aka gadar musu Allah ya taimake su. Allah ya yi riko da hannunsu, Allah ya tabbatar da digadigansu akan alkhairi. Allah ya tabbatar da digadigansu akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna godiya ma Allah. Ta malam ta yi kyau. Ta yi kyau. Mutuwar malam ta taɓa duk wani masoyin malam. Amma yadda malam ya bar duniya da yadda aka yi jana'izar malam, ko a fiska kaga Ahlus Sunna zaka ga ya ji daɗi. Haka ne ko ba haka ba? Mutuwa ce da duk wani nagartacce zai yi fatar a ce ta irin wannan hanyar ya bar duniya. 'Yan bidi'a kuma muna muku jaje. Saboda baƙin ciki da kuka nannaka a sanadiyar mutuwar malam. Sun ji ba daɗi. Abun bai musu yadda suke so. Ba su so haka ba, ba su so ganin haka ba. Shi yasa ko magana ɗan bidi'a yake akan maganar malam, za ka ga fiskarsa cike da takaicin yadda malam ya mutu. Ba haka suka so su gani ba, ba haka suka so su ji ba, ba su yi fatar haka ba. Sun yi addu'a kar ya yi irin wannan mutuwa. Amma al'amarin na Allah ne. Saboda haka muna muku jaje na takaici da baƙin ciki da kuka shiga. Mu dai fiskokinmu in kun kalla kun san ta kai mana irin wannan mutuwar. Jama'a mun fahimta? Allah ya ji kan malam. Allah ya sa hutu ne. Kuma ita rayuwa ta musulmi kullum abun da ke kansa shine roƙon Allah ƙarshe mai kyau. Insha Allah idan muka samu lokaci za mu zo mu gabatar da darussa game da alamatu husnil khatima, alamomi na ƙarshe mai kyau da yadda suke zuwa wa bayin Allah. Alamomi na ƙarshe mai kyau, malamai sun ambaci abubuwa da yawa. Akwai irin mutuwa a filin yaƙi domin ɗaga kalmar Allah, mutuwa ranar Juma'a ko daren Juma'a, irin mutuwa da ciwon ciki, ruwa ya ci mutum ya kashe shi, ko gobara ta kashe mutum, wuta, ko wani abu ya ruguzo ya danne shi, ko mace ta mutu a sanadiyar naƙuda. Dukkan waɗannan alamomi da suke nuna kyakkyawan ƙarshe, liman a cikinsu shine mutum ya mutu da kalmar shahada. Kuma wallahi ko ba ka so haka aka yi. Ko ba ka so haka aka yi.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Sannan yana daga cikin rayuwa waye dama wai canza?
Sola ne aka mayar.
A'a.
Sannan insha Allahu za mu zo mu yi bayani akan wata rayuwa da Allah ya ambata a Ƙur'ani da ake ce mata arzalul umri.
Na'am.